Cikin sashin namu na Ko Kun San a cikin shirin Gari Ya Waye, sashin da ke kawo muku tarihin garuruka, masarautu, gami da abubuwan al'ajabin da ba ku sani ba. To a wannan karin muna zantawa ne da ɗan masanin unguwan Barnawa, inda yake kawo mana tarihin unguwan Barnawa. Kuma idan kuna biye da mu, ya tsaya ne inda yake zayyano mana sarakunan ta unguwan Barnawa. Don haka za mu ɗora daga inda ya tsaya, sai ku biyo mu.
Daga nan sai Waziri Musa from Kano. To shi Waziri Musa from Kano da ya zo daga Kano, shi kuma sai ya karɓa. To da ya karɓa shi ne nan sai ya yi sarauta, wato daga ainihin 1948 zuwa 1950 da ainihin biyar. Ya yi shekaru wato 8 yana ainihin sarauta. To daga nan shine sai lokacin da aka dawo Barnawa. Amma ana akwai wani ɗan bayani da mutane za su so su san shi. Ita ƙasan Barnawa ƙasa ce wadda Fulani ne suka kafa ta. Wannan shine magana na gaskiya. Duk wani ƙabila da ka gan shi a Barnawa, to idan dai ba Bafulatani ba ne, to ya dai zo ne daga baya, amma ƙasa ce ta Fulani. To a wannan lokaci sha'anin sarauta, idan ka dubi tarihin da na gaya maka, waɗanda suka fara sun yi shekaru da ɗan dama suna sarauta. Daga baya sai aka zo ana samun masu shekara 4, masu shekara 9, masu shekara 5, masu shekara 6 da rabi, har aka zo kan mai shekara 1. To da aka zo kan mai shekara 1, to abin da ya riƙa faruwa shine, ka san sha'anin sarauta sha'anin ne sai haƙuri. Wato su irin kamar dai haka ko hamayya ko kuma jiji ko irin dai abubuwa da na wancan lokaci dai, tunda mu ma duk mun karanta a tarihi dai muka ji. To sai aka samu wani malami, kamar yadda aka gaya mana, ya ce Fulanin nan fa in an bi ta sarauta to duk za su ƙare. Fulanin Barnawa ba, to duk za su ƙare. Abin da za a yi shine ku samu wani baƙo ku miƙa mashi sarautan a jaraba a gani. To ka ji dalilin da ya sa aka ce wato Waziri Musa daga Kano, don kar mutum ya ji an ce Waziri Musa daga Kano kuma ya yi mamaki. Ba mamaki, tunda ai duk arewa ne. Shi wanda ya zo ma ya fara zama ya kafa Barnawan, shi Malam Muhammadu Dindima, ai gaba ɗaya ma daga arewacin masarautar abun nan a Mali ne ya zo, ko ba ma wai maganar Najeriya ba. To shine sai ainihin shi Waziri Musa sai ya sarauta, shi kuma na shekara 8 kamar da na faɗa, daga 1940 da ainihin 8 zuwa 1955, ya samu shekara 8. To daga nan kuma sai ainihin Muhammadu Lawan Musa, ɗansa kenan, ya gaje shi. Sarkin Barnawa marigayi Muhammadu Lawan, Allah ya ji kansu duka, Allah ya gafarta musu. Shi ya yi sarauta daga 1955 ne zuwa 1992. A lokacinsa ya samu shekara 36 yana sarauta lokacin da aka dawo nan tsohon Barnawa. Duk yawancin ci gaban da aka samu a Barnawa, to ina tabbatar maka a lokacin Sarki Muhammadu Lawan ne aka samu wannan ci gaba. Muna ma Allah godiya, kuma shi muna masa addu'a akan Allah Ubangiji ya ji kanshi, Allah ya karɓi ayyukansa, kurakuran shi duka ya yafe, tare da na sauran waɗanda suka yi sarauta kafin shi. Sarauta sai ta isa wajen Magaji Idris Muhammad. Magaji Idris Muhammad ɗin nan shine sarkin Barnawa wanda na 14. Kuma ni da kake mun tambaya a matsayin ɗan masanin Barnawa, shi ya naɗa ni ɗan masanin Barnawa. Ya yi sarauta daga 1992 zuwa 1999, wato daga 1992 zuwa 1999, ya shekara 7 yana sarauta. To sai sarauta kuma sai ta zo, Allah ya karɓi abin shi, aka je ga sarki na 15, shine ainihin Magajin Gari Kabiru Zubairu, wanda ya yi ainihin hakincin Barnawa lokacin da aka ɗaga matsayin Barnawa a zamanin gwamnan jihar Kaduna, Alhaji Muhammad Ahmad Muhammad Makarfi, aka mai da Barnawa ta zama gunduma, shi kuma daga nan ya zama hakimi. To shi Alhaji Kabiru Zubairu ya yi sarautan Barnawa ne shi kuma daga ainihin 1999 Zuwa lokacin da aka naɗa shi hakimi a shekara ta 2001. To daga nan sai Magaji Habibu Zubairu. Magaji Habibu Zubairu, wanda shi ne sarkin Barnawa na 16, kuma shi ya yi sarauta, ya fara sarauta ne daga shekara ta 2002 har zuwa yanzu nan da muke maka magana.
Masu kallo za su so su ji wani dalili ne ma ya taso da al'umman tsohuwan Barna har suka zo suka kafa wannan sabon Barna.
To kasan akwai abin da Bature ke kiran shi future development, wato ci gaba na zamani. Can inda ake zaune bakin rafi ne da dabbobi da abubuwa da yan ƙananan koguna. Kasan ƙasar Zaria Allah ya yi mata albarka na ƙananan koguna tun zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo. In ka tafi ba za ka yi minti 3 a mil 3 ba sai ka sami inda rafi yake. To sai garin yana bunƙasa, garin yana bunƙasa. To bunƙasan da garin yake shi yasa aka taso daga tsohon Barnawa aka dawo nan inda ake kiranta Barnawa na yanzu.
Ranka daɗe, shi Barnawa ne yanzu shashin daga ina zuwa ina ne duk inda ka shiga kana cikin Barnawa?
To babban magana, wato kamar da na gaya maka, Barnawa ita ne da har wajejen Kabala, har can cikin local government, har nan Kakuri, Makera, da duk ƙasan Barnawa ne. To amma irin ƙare-ƙaren da ake samu na ci gaba, a raba nan, a raba nan, aka dawo inda ake. To inda ake yanzu, don ansa tambayan da kai, shine akwai tsohon garin Barnawa dai nan inda ainihin yawancin talakawa asalin masu garin suke zaune. To gwamnati ta zo ta faɗaɗa garin, aka fara fitar da ainihin sabon garin Barnawa wanda aka yi ta nan yamma da mu wajen masallacin Juma'a, abin da ya mazaya ya tafi Hacci Sabulu. To duk ƙasan Barnawa ne. Sannan sai akwai gidajen locust da wanda gwamnati ta gina lokacin da aka sauke baƙi da suka zo Festac a Najeriya. A Barnawa ne aka samu rufin asiri, aka yi musu masauki, suka zauna kuma suka ji daɗin zuwansu Najeriya. To bayan nan kuma sai aka gina gidaje waɗanda ake kiransu Shagari Locust. Da aka gina su, su ma nan aka kawo mutane suna zaune suna jin daɗin zamansu a Barnawa har zuwa lokacin mulkin Abacha, Janar Sani Abacha, shi ma aka sake gina waɗansu gidajen, su ma aka sake zaunar da mutane. To bayan nan akwai inda ake kiran shi Phase 1. To Phase 1 ɗin nan in ka tafi, rantse da Allah zaka ce kana London ne, amma a Barnawa kake. To sannan kuma in ka taso daga Phase 1 ka mazayo ta wajen ainihin kudu kenan, so idan ka zo za ka sami inda shi kuma ake kiran shi Barnawa GRA. Sannan kuma can yamman Barnawa inda muka iyaka da ainihin Kakuri da Makera, shi ma GRA ne. Nan aka sauke Turawan mulkin mallaka waɗanda suka yi aiki a masakun da ake da su a nan ainihin Kaduna. To sannan kuma akwai KTL Quarters. KTL Quarters ɗin nan shi ma ainihin yana cikin Barnawa. Sannan daga Barnawa an ka kama hanya za ka tafi railway station. To ga gidaje nan sun tafi har da su polytechnic ne da su fertilizer quarters ne da gidajen ainihin su Geological Survey Department da sauransu, har abin da ya tafi kogin Kaduna. Daga nan kasan Barnawa ya fara, ya mazo ya zo railway station. In ka miƙe ya tafi ya gangaro wajen Dambo, in ka miƙe ya tafi ya gangaro wajen Critical Hub, in ka miƙe ka wuce asibitin Sanjara ka gangaro, ya zo daga wajen ainihin Mobile Barrack. Daga nan ya gangaro ya shigo ta wajen ainihin Shagari Locust, ya gangara dai gashi nan har zuwa kuma inda ake. To kuma sannan abin sha'awa, dukkan ƙabilun da suke zaune a Najeriya suna zaune a jihar Kaduna. Shi ya ba Kaduna suna mini Najeriya. To wa'innan ƙabilu a Barnawa ne aka samu rufin asiri. Gwamnatin Kaduna take tunƙaho da cewa ita ce ƙaramar Najeriya. Duk ƙabilun Najeriya suna zaune a Barnawa, suna zaune lafiya, suna jin daɗi, ba sai sun koma jihohinsu ba sannan su ga 'yan uwansu. Kana Barnawa ko kai wani yare ne, za ka ga ainihin ɗan uwanka. Kuma ba mu yarda da rigima da tashin hankali ba. Mu ɗaya, muna cin abinci tare, muna ainihin sha tare. Kai, an kai wurin da Kiristoci ma sun sa shi a rubuce, sun kira mu mun je a cocin Roman Katolika, sun ce sun yi izini duk musulmin da ya ga Kirista a Barnawa yana so ya aura, ya je ya aura, za su yi murna da haka, da su za a yi biki.
Babban magana. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu domin jin tarihin abubuwa daban-daban. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.